Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa zawjatihi wa ashabihi ibadallah wa ala sahabatihi almujahidin li nusrati dinillah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina gode wa Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya haɗa mu a wannan safiya ta Asabar, wanda 7 kenan ga watan 12, watan Zulhijja, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 7 shekara ta 2021. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu a wannan guri ƙarƙashin wannan cibiya ta markazin tasfiya wa tarbiyya da ke cikin wannan unguwa ta unguwar Ma'azu, sabon unguwar Ma'azu, ƙarƙashin jagorancin ɗan uwa Al-Ustaz Abubakar bin Ibrahim As-Salafi Al-Athari hafizahullah. Sakamakon gudanar da daura da aka yi na tsawon kwanaki guda 6, wanda aka yi akan maudu'at masu tsada, shine sanin haƙiƙanin salafiyya tsakanin guluwi a cikinta da kuma sakaci. Wannan maudu'i abu ne mai matuƙar muhimmanci, musamman a irin wannan zamani da muke ciki, da ya zama salafiyar an rikita ta, an hautsina ta, an samu 'yan takife sun kifar da ita. To a irin wannan lokaci yana da kyau a samu wasu daga cikin bayan Allah wanda za su tsayu wajen fitowa da mutane haƙiƙanin ainihin hoton salafiyar ta ainihi. Kuma alhamdulillah, ɗan uwa Al-Ustaz Usaimin hafizahullah ya yi ƙoƙarin ratattake wa'innan bayanai a cikin wannan littafi mai albarka. Abin kawai da nake so in ce, tun daga malamai na a gefe, ba wa'azi zan ba. Alhamdulillah, masha Allah. Ka san wai ko faɗa ne an ce faɗa akwai daɗi in akwai manya a gefe ko? To alhamdulillah, hagu da dama na ko ina ga malamai na nan a gefe, na san za su zo za su amfanar da mu insha Allahu da kalmomi daɗaɗa kamar yadda suka saba. Abin kawai da nake so in ce a nan shine, wa'inda aka yi wannan karatu da mu na wannan littafi, musamman shi wannan as-salafiyya ɗin nan, yana da kyau mu dage da maraja'an littafin don mu ma makarantar da wasu. Sannan yana da kyau abubuwan da ke cikin littafin, in kyan samu ne, ya zama mun haddace su, da inda duk inda muka zauna za mu iya isar da saƙon da ke cikin littafin ba tare da littafin na hannunmu ba, domin wannan shine zai sa al'umma ta ƙaru da mu, mu ma mu ƙaru da wajen samun lada. Don haka a ɗalibai yan uwana da aka yi karatun wannan littafi, mu yi ƙoƙari wajen maraja'an abin da aka karanta mana sosai da sosai. Sannan wa'inda ba a yi karatun littafin da su ba, wala Allah wanda sun saurari karatuttukan ne ta kafafe na yada karatuttuka na zamani, to yana da kyau su yi ƙoƙari su nemi wannan littafi, su ƙarrara shi a majalis ɗinsu don su karantar da su ma nasu al'ummar da ke sauraron su take gabansu. Saboda kamar yadda na faɗa, an samu 'yan takifan da sun kifar da ainihin salafiyar ta ainihi. To ana buƙata, tunda sun kifa shi, a juyo da shi, a murgino da shi, a haska wa mutane kowa su ga hoton ainihin salafiyar, domin ita salafiyya ta asali abu ce wanda ta yi daidai da fitrar ɗan adam. Babu wanda zaka tallata wa ita bai karɓa ba, bi iznillahi ta'ala, in dai ba a samu wani mugun malami ya shiga tsakanin shi da ita ba. A ce kaman ka je ƙauye Ƙauyen da ba a samu wani da'i cikin du'atu shar ya shiga ya cusa musu sharri ba, ko ka samu ƙananan yara kana ba su, zaka ga yayi daidai da fitrarsu, saboda babu ainihin tsanani a cikinta, sannan babu sakaci a cikinta. Abu ne da ta yi daidai da halittar ɗan adam. An gane wannan ko? Don haka mu samu wannan littattafai, ba laifi irin hisas da muke da suna abun nan a makarantunmu na tarbiyyar yara da ake yi, ya zama an ƙarrara musu shi, don ya zama yaran makarantunmu sun san wannan tatacciyar aƙida, ta inda su ma za su taso a kanta su ainihin karantar da waninsu nan gaba insha Allah. Allah muke roƙo ya sa mu dace. Kuma kamar yadda na faɗa dai, dama ba wa'azi zan ba, ga malamai na insha Allah wanda za mu saurara daga gare su bi iznillahi ta'ala, bisa nasihohi gwalagwalai da suka saba suna ba mutum a baya. Yau ma za mu ƙara sauraron su don su ci gaba da bamu. Allah subhanahu wata'ala ya wannan zama albarka. Allah ya sanya mizanin ladan wannan zama a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.